Ina kuke al'umman jihar Gombe, ina kuke Gombawa, ina kuke wa'inda ba ma 'yan Gombe ba? Matso domin ku ji kaɗan daga cikin tarihin kafa masarautar jihar Gombe. Tare da babban bakon namu ta cikin shiri na musamman, wato Daga Masarautunmu. Dattijon da za mu kasance da shi ta cikin wannan shirin naku shine wato Arɗo Cindo Abubakar, mazauni da ke nan jihar Gombe, wato dattijon da ya ga jiya ya ga yau. Muna tare da shi. Barka da wannan lokaci.
Barka, alhamdulillah, muna godiya.
To masu kallon mu, za mu ɗunguma tsundum ta cikin shirin domin ku ji abin da ya kasance da mu ta cikin wannan shirin. Dattijo, za mu so mu ji kaɗan daga cikin ko kuma mu ji matashiya akan tarihin kafa masarautar jihar Gombe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka tambaya game da masarautar Gombe. Shi tarihin masarautar Gombe ba zai yiwu ba sai tukunna an samo menene tarihin Buba Yero. Don kafin Buba Yero ya zo wannan ƙasa na Gombe, babu wani gari da ake faɗawa Gombe. Babu shi sam sam.
Kwata-kwata ma.
Sam sam babu shi. Buba Yero shi ya sa wa ƙasar Gombe. Shi Buba Yero shi ya sa wa ƙasar Gombe.
Duba da ganin cewa jihar Gombe akwai jama'a a cikinta tun kafin kasancewar zuwan Buba Yero. Amma zuwan Buba Yero shine ya samawa jihar nan suna Gombe.
Shi ne ya sa wa Gombe suna.
To da menene asalin sunan da take amfani da shi?
To kafin zuwan Buba Yero, Gombe tana zaune ƙarƙashin mulkin wasu kabilu. Akwai Bolawa, akwai Jukunawa, akwai Terawa, akwai Tangale, akwai Tula, akwai abin nan mutanen ƙasar Shongom. To waɗannan su ne suka haɗu kabilun nan, akwai Dadiya, akwai Sham. Su suka haɗu waɗannan kabilun sai su suka yi Gombe. To amma a lokacin kowanne ne suna zaune zaman kansu. Misali yanzu idan an ce ƙasar Jukun, shine ƙasar Pindiga. Kafin zuwan Buba Yero ya zo Gombe, masarautar Pindiga ta yi shekara 913.
Masarautar Pindiga.
Pindiga ta yi shekara 913. Masarautar Kalam shine Dukku kenan. Ana faɗa musu Kalam. Su sun yi shekara 910. To kaga wannan dauloli ne masu zaman kansu a kafin zuwan Buba Yero. To daular Kalam za mu ɗauka misali. Daula ne wanda take haɗe, wanda suke ƙarƙashin sarkin guda ɗaya. Shine sarkin Kalam. Akwai misali idan ka ɗauka a hakiminsa, akwai Bojuɗe, akwai Gaɗam, akwai Kafarati, akwai Burubole. Burubole ne yanzu shi ne ake cewa Ribadu. Akwai Fika, akwai Birin Bolawa. Ka gane? Akwai Ɗolli, akwai Mbara, akwai Bolari. Bolari da yake cikin
nan Bolari cikin jiha.
Duk wa'annan suna ƙarƙashin mulkin sarkin Kalam ne a lokacin. To sai kuma ƙarƙashin mulkin Jukun. Jukun daga nan har Kororofa can a Taraba State, duk ƙasar Jukun ne. Amma cikin 'ya'yan sarkin Jukun ɗin su ne suka zo suka kafa Pindiga. To kafin zuwan Buba Yero wannan Pindiga ɗin ta yi shekara 913 tana zaune. To sannan akwai Terawa. Terawa su suna nan zaune a garuruwansu, abun da ya kama daga Bage zuwa Madabdi, zuwa Doho, zuwa Kurɓa, zuwa Kodon, Liji, Zambu, Kinafa, Ɗifa, Gwani, Doho, abin nan kai, Kalcingi, Deba. Duk waɗannan ƙasashe ne na Terawa, amma sarakuna ne wanda kowane sarki baya ƙarƙashin wani sarki, kowane sarki yana zaman kansa. Duk wannan kafin zuwan Buba Yero ne. Sannan akwai ƙasar da muke cewa ana faɗa musu Jara. Jaran nan yana nan tsakanin Waja da Tera. Nan ne muna da Kurjale, muna da Fata, muna da Gol, muna da Dasa. Duk wannan ƙasar Jara ne ake faɗa musu. Su ma kabilansu daban ne. Sannan sai mu je ƙasar Waja. A Waja ɗin nan Muna da abun da ya kama daga Swa, ya zo Bangu, ya zo Talasai, ya zo Reme, ya zo Dalawaja, ya zo Kulani, ya zo Sikam. Duk waɗannan su ma ƙasar Waja ne. Su ma kowane sarki na zaman kansa, babu mai bin wani. Sham tana zaman kanta, Dadiya tana zaman kanta, Mulhuda suna zaman kansu. To duk waɗannan babu wani wanda yake bin wani. Kowaye yana zaman kansa, kuma kowaye sarkin kansa ne, kuma kowaye yana tare da dokokinsa da irin al'adunsa da yake zaune da su. Wannan duk kafin zuwan Buba Yero ne. To sai mu koma daga farko. Bayan waɗannan ƙabilu suna nan suna zaune a ƙasar Gombe, suna zaune, kowane kabila suna nan da irin al'adansu da irin addininsu da duk wani abubuwan da suke yi dai, babu wanda ke shiga, babu mai tsangwaman wani. To sai Allah ya bayyanar da Buba Yero. To amma kafin Buba Yero ya zo, waye ne Buba Yero? Daga ina ya fito? Shi Buba Yero, tarihi ya nuna kakanninsa sun fito daga Mali da niyan za su tafi aikin haji ƙarƙashin jagorancin wani ana faɗa masa Salihu Alfalaro, amma suna masa laƙabi da Salihu Jaholo. To suna kan hanyar tafiya za su tafi aikin haji, sai suka samu ana yaƙin basasa a ƙasar Bagarmi. Ƙasar Bagarmin nan da abun da ya haɗa daga Kamaru zuwa Shadi, duk su ne ake cewa ƙasar Bagarmi. Don lokacin babu nan Kamaru, nan Shadi, nan Najeriya, a babu wa'annan.
Duk kaman ana haɗe
kenan. A'a, duk dai babu wa'annan. Ana faɗa musu ƙasar Bagarmi. To sai suka samu ana yaƙi a wajen, sai suka zauna a wani ƙauye da ake cewa Raibuba. Sai suka zauna a wajen, suka ajiye kayansu a wajen kafin yaƙi ya ƙare. To yaƙi bai ƙare ba, shi Salihu Alfalaro sai Allah ya masa rasuwa. Da Allah ya masa rasuwa, to da yake a cikin ayari suke tafiya, babba ƙungiya ne mai ƙarfi da ayarinsa. To yana da ɗa da ake cewa Mamuda, Arɗo Mamuda. Shi wancan shi ma sunansa Arɗo Salihu. Shi ɗan nasa ma shi ma Arɗo Mamuda. To sai suka ɗora jagoranci a hannun Arɗo Mamuda, ya zama shi ne jagora, don ba yadda za a yi a tafi babu jagora. To da aka zo da Arɗo Mamuda ya zama jagora, kaga batun tafiya Makka kam ya fasa. Sai su ya fara tunanin gyara ya samu wani waje ya zauna don ya yi settling da mutanensa. Sai ya zo ya kafa wani gari a nan Kamaru, yanzu haka gari yana nan ana faɗa masa Tibati. To Arɗo Mamuda sai ya zo ya kafa garin, ya sa masa Tibati, sai ya zauna a wajen. Yana zaune a wajen da 'ya'yansa da zuriyarsa da jama'ansa duk suna zaune. To a cikin 'ya'yan nasan akwai wani wanda ya girma, shi ma ya yi shanu da yawa kuma ya yi karatun Alƙur'ani, ana faɗa masa Arɗo Aliyu. Sai ya roƙi baban nasa ya ce, to baba, ni wannan wajen ni ma yanzu na ga na fara zuriya, zan ƙaura. Sai ya zo ya kafa wani gari a nan wajen Adamawa State da ake cewa Mayo Faro. Shi Arɗo Aliyu sai ya zo ya kafa garin.
Wato ɗa ga Arɗo Salihu kenan.
Ɗa ga Arɗo Mamuda.
Ok, Arɗo Mamuda.
Yawwa, Salihu shine ɗan Arɗo Mamuda, shine ɗan Arɗo. Yawwa, yawwa. To shi Aliyu ɗan Mamuda ne. To shi Aliyu yana zaune a Mayo Faro, sai ya kasance kowane shekara idan ya je gaida babansa, sai babansa sai ya ce masa, "Jaɓɓama Aliyu mo Faro," wato Aliyu na Faro, barka da zuwa. To shi kenan, har Allah ya wa babansa rasuwa a can Tibati. To daga nan Aliyun sai ya bar Mayo Faro ɗin, sai ya dawo wani gari a nan Shelleng, a ƙasar Shelleng, wani gari ana faɗa masa Petembere. Sai ya zauna a wani ƙauye a wajen, wannan ƙauyen Petembere ɗin, sai ya zauna a wajen. Da ya zauna a wajen, to ya dawo da ya ɗansa da ake faɗawa Arɗo Usmanu. To shi Arɗo Usmanu nan shi ya yi karatu wajen baban nasan, ya kuma suna da shanu, yana yin kiwo, yana sauransu. To shi sarkin Shelleng kabilu ne su. Sai ya ce wa Arɗo Salihu, da yake ɗankan nan ya girma, ina da ƴata guda ɗaya, ya aure ta mana. Sai ce to su yi aure. Sai aka haɗa ƴar sarkin Shelleng da ƴar Arɗo Aliyu, da ɗan Arɗo Aliyu, sai suka yi aure. Wato shi Arɗo Usmanu sai ya auri Zainabu.
'Yar sarkin Shelleng. Amma ana faɗa mata Janaba. To sai ya aure ta. Da ya aure ta, to su Arɗo Usmanu nan da ita Janaban nan su suka haifi Buba Yero. Shi Buba Yero da aka haife shi, har ya yi karatu a wajen kakansa Aliyu, ya tashi. To lokacin da aka haife shi, kasan zamanin da akwai mutane masu hikima da tunani da hangen nesa.
To dattijo, duba da ganin cewa bari mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, da zaran mun dawo shirin zai ɗaura.
Ras fes mai hoto, El Shalami gidan hoton zamani.
Gaskiya ne, aiki sai da kayan aiki. Dama ita aiki sai wanda ya san aiki. Wannan yasa ake samar da ingantaccen aiki. To ingo haka ne, ku zo mu je wajen wanda ya san aiki da kayan aiki. El Shalami Studio, kun ji gwaninmu a harkan ɗaukan hoto. To ina 'yan mata da samari 'yan kwalisa? Na tabbata kun shaida sunan nan, wato El Shalami Photography. Su suke hoto babu hayaniya, babu hanya hanya. A ɗauke ka hoto kana shan AC, ba wani batun je ka ka dawo. A ɗauke ka hoto kaman a kira ka ka amsa. A don haka ne nake sake shelantawa masu buƙatan hoton ɗaurin aure, hoton suna, hoton birthday. Dama ce ga 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Mu haɗe da ku a Elshalami Photography da ke Fatima Plaza, kusa da gidan Hara da ke kan hanyar Biyu a nan jihar Gombe, ko kuma ku tuntuɓe mu a 09032142810.
El Shalami gidan hoton zamani. Fuska ta kyau ba mu. El Shalami gidan hoton zamani.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, so shirin zai ɗaura. Dattijo, gare ka.
To shi dattaɓe masu hangen nesa sai suka ce, kai, wannan yaron da ya auri yar sarkin Shelleng ɗin nan, sun buga buge-bugen su duk sun duba, akwai alamun mulki a jikinsa. To za ta yiwu ila ya karɓe sarautan gari na Shelleng ɗin, gashi kuma ba Fulata ne. To sai suka ce, to yanzu abin da za su yi, su kashe shi kawai. Sai da ya fita kiwo a jeji, to su mutanen Shelleng da mutanen Adamawa suna yin farauta da masu maimakon kibiya, da masu suke yi. Sai suka sande shi a jeji kawai, sai suka jefa masa mashi, sai ya shiga ta nan ɗinsa, sai ya fita ta nan, sai suka yarda shi.
Buba Yero kenan.
Baban Buba Yero ne.
Ok, baban shi.
Arɗo Usman.
Arɗo Usman.
Sai suka kashe shi. Da suka kashe shi, sarki Shelleng ya sa aka je aka ciro mashin, aka dawo da mashin a wajensa. To Buba Yero ya da uwarsa sun koma wajen, suna wajen kakansa, baban babansa, suna zaune a wajen. Sai Buba Yero ya ce wa kakan nasan, ni zan je in ƙara ilimi, zan je in yi karatu. To dama ya riga ya karatu Alƙur'ani a wajen kakansa, baban babansa, ya haddace Alƙur'ani a wajen, ya iya Alƙur'ani a wajen. To shine sai ya ce, to abun da ya kamata, ina za ka je karatu? Sai ya ce, zan tafi ƙasar Borno, ƙasar Gazargamu. Shi da ya je ƙasar Gazargamu, ya je ya yi karatu a wajen. To da ya zo zai tafi din, kakansa baban jatumar tasan, sarkin Shelleng ɗin, sai ya kira shi, sai ya ce, to Abubakar, za ka tafi. Don asalin Buba Yero sunansa Abubakar ne. Sai ce, Abubakar, za ka tafi, amma tun da za ka tafi zan baka wani tsaraba guda ɗaya ka riƙe. Ya ce, kaga wannan mashin, ka riƙe shi, da shi aka kashe babanka. Ka riƙe shi da kyau, kar ka yi wasa da shi. Duk inda za ka je ka rinka tafiya da shi, kana kallon babanka. Sai ya masa addu'a, ya ce ka Allah ya kiyaye ka, ka sauka lafiya. To wannan mashin da ya bashi din shine za kuke ganin sarkin Gombe yake riƙewa in zai je masallaci ran Juma'a. Shine tarihin wannan mashin kenan. To shi kenan ya tafi karatu, ya je ya yi karatu a ƙasar Borno, ya dawo. Bayan ya dawo daga ƙasar Borno, ya samu kakansa, ya sake cewa kakansa, na ji labarin akwai wani ana faɗa masa Modibbo Gobir a ƙasar Hausa, zan je wajensa shi ma in je in ƙaro ilimi. To nan ne Buba Yero ya tafi wajen Shehu Ɗan Fodiyo don ya je ya ƙaro ilimi bayan ya yi karatu a Borno. To tafiyansa ƙasar Sokoto wajen Usman Ɗan Fodiyo, A kan hanyarsa na tafiya, a nan ne ya fara zuwa Daura. Da ya zo ya samu Modibbo Ishaku na Daura, sai ya ce masa, na ji labarin wani Modibbo ne. Sai ya ce, a'a, ba ni ɗin ba ne, ni ma ina jin labarin sai na ƙasar Hausa. Sai ya ce, to bari in isa in je in dubo shi. Sai ya ce, to amma kai saurayi mai kyau haka, ga ilimi ba ga komai ba, kana tafiya babu mata. Saboda haka yanzu ga ƴata nan, har in aurar maka da ita. Shine sai sarkin Daura ya aurar da Buba Yero 'yarsa da ake cewa Hawwa'u. To ita wannan 'yar sarkin Dauran Hawwa'u, yanzu zuriyarta ita ne suke sarautan Gombe.
Na'am.
To shikenan, to sai da aka ɗaura musu aure, da ya aure ta zai tafi, sai ya zo Katsina. Da ya zo Katsina nan ma ya samu Umarun Dallaje. Sai ya ce, to ai matarka da sarkin Daura ya aurar maka nan ƙarama ce, bari in aurar maka da babba ni. Shine sai ya bashi Zulaihatu, babbar mace kenan. Ita kuma ita ta haifi sarkin Gombe Sulaimanu. To shikenan, Buba Yero nan da ya wuce Sokoto, ya je ya samu Usman Dan Fodiyo.
Wato wannan auren da ya yi duka ya kasance ne tsakanin kafin isarsa wurin Shehu
Kafin isa wajen Dan Fodiyo ne ya je. To shine da ya je ya samu Dan Fodiyo, ya ga lallai Dan Fodiyo shine wannan Modibbo Gobir da ake faɗi din, wanda yake kira zuwa ga jihadi din. To ya je zauna, sai ya ce wa Dan Fodiyo, to akwai wanda na baro a baya, ha in je in same su in ba su labarinka. To shine sai ya dawo Katsina da Daura, ya ba su labari akan cewa to gashi ya samu Modibbo Gobir. To shine Buba Yero ya dawo Gombe. Da ya dawo Gombe ya kimtsa shiri na tafiya sosai. To komawansa na biyu a can ya je karɓo tuta na yin jihadi kuma. Wato zai zo zai dukan zai zo zai ɗaure ɗamarar yaƙi na jihadi na musulunci.
So daga wani lokaci kenan, in na fahimce ka, daga wani lokaci kenan shi Buba Yero ya zo ko ya zauna a Gombe kafin zuwansa masarautar can Sokoto wurin Shehu Usman Dan Fodiyo, ko kuma bai zauna Gombe?
Bai zauna a Gombe ba.
Ba a ma san a lokacin.
Ai babu Gombe ai Babu Gombe a lokacin. Sanda ya je, da ya dawo kuma Shani ya je zauna. A Shani, a can ya je zauna, a can ya haifi ɗan ɗansa, ‘'ya'yan nasan a can ya je haife su a Shani. A can ne sauran Fulanin ƙasar Gombe sai suka ji labarin Buba Yero ɗin. A cikinsu akwai Ahmadu Gona daga ƙasar Pindiga. Akwai wani gari da ake cewa Sumbe. To annan Ahmadu Gona mutumin Sumbe ne. Ka gane? Akwai kuma Ardo Aliyu daga ƙasar Waja. Ka gane? Akwai Modibbo Dauri daga Kumfulata. Akwai Ardo Umaru daga Jalingo Muri. To irin wa'annan su ne suka haɗu su 12 suka je suka zama almajiran Buba Yero. To wa'annan da su ne Buba Yero ya zo ya kafa jihadi. Wajen kafa jihadin nasan shi ne ya zo ya zauna a wani gari da ake cewa Gurubole, shi ne ake faɗa wa Ribado yanzu. Idan ka je Ribado kan hanyar tafiya Bajoga, akwai kona za ka yi yamma. To Ribado yanzu in ka je ga gidan sarki Ribado, za ka ga wani gida a wajen an rubuta gidan Buba Yero. To a wannan gidan ya zauna. A nan ya yi shekara 9 da wata 6 yana yaƙin jihadi. Ya gaba ɗaya Gombe nan ya yi ta yaƙin jihadi, ya yi ta sa mutane a cikin musulunci, yana kira ga mutane zuwa ga musulunci tare da taimakon wa'annan wa'anda na irga maka daga almajirai nasan. Suka yi ta kira zuwa ga musulunci, suka yi ta kira ga musulunci, suka yi ta kira ga musulunci. Ya yi shekara 9 a Ribadu. Daga ya tashi daga Ribadun sai ya je zauna Birin Bolawa na shekara 2. Daga Birin Bolawa ya je ya zauna a Nafaɗa na shekara 2. Daga Nafaɗa ya ƙaura ya je ya zauna Dukku shekara 5. Daga Dukku da ya ƙaura sai ya dawo Gombe Abba sai ya zauna. To a nan Gombe Abban, a nan ya samu wasu kabilu akan dutse suna bautan gunki a gindin kuka. Wannan kukar ana faɗa mata Gombe mai musiri da yaren Bolanci kenan. Gombe mai musiri. Yanzu ne muka ɗauko, za mu ɗauko yadda aka samu Gombe.
Na. So masu kallon mu da sauraron mu, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, Kuma ga tarihi ya ɗauko daɗi kamar yadda kuke buƙata, ko za mu bari sai wani mako idan mai kowa mai komai ya nuna mana, inda za mu tashi daga inda aka zo Gombe Abba, wato Buba Yero, da kuma daga gaba inda za mu ji tarihin yadda aka samu asalin shi kansa sunan Gombe ɗin. Ku kasance da wannan tasha ta mai farin jini na El Shalami domin ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu faɗakarwa akan tarihin daga masarautunmu da muke kawo muku a nan gidan talabijin na El Shalami. Ku tara da mu a wani mako mai zuwa.